Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, inda a nan ne hankalin duniya ya karkata ko shakka babu. Za mu kama maka bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda kamar da ka sani akwai bayanai da ke alakanta mashahurin ɗan wasan ta Kevin De Bruyne da yin adabo da ƙungiyar. Za mu kawo maka bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da wannan mashahurin ɗan wasa Kevin De Bruyne, wanda a daidai wannan lokaci muke ɗauke da bayani a kansa. Akwai rahotanni kan mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ta Manchester City. Kazalika ɗaya ɓangaren a birnin Manchester ma dai rahotannin sun ɗan ɗaga kafa. Duba da cewar an riga an zo ƙarshen mako inda ake shirin tunkarar sabon mako a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai dangane da sabon kontragin Amad Diallo a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Za mu ji ba'asi daga Real Madrid kan yunƙurin ƙungiyar. Shin wai ya ne za ta cefano sabon ɗan wasan baya ne ko a'a? Tabbas akwai sabbin bayanai daga majiya mai tushe da suka fito dangane da yunkurin ƙungiyar na ganin cewar ta inganta tawaga ita ma shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa a Barcelona. Rahotanni kan wato ɗan wasa Dani Olmo, ɗan wasa Nico Williams a cikin sansanin ƙungiyar, da kuma bayani da ke ci gaba da fitowa daga bakin jami'in ɗan wasan Lamine Yamal a daidai wannan lokaci Jorge Mendes. Dole mu kama maka waɗannan bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Victor Osimhen da João Neves nan ne hankalin ƙungiyar karkata matuƙa. Ta riƙe wuta wajen ganin cewar ta ci bano ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, musamman shiga mako mai kamawa. Za mu kama maka bayanan da suke fitowa daga PSG dangane da waɗannan jerin 'yan wasa, kafin kuma mu dangana Chelsea ita ma akwai bayanai ƙwarai da gaske makomar ɗan wasa Conor Gallagher da yunkurin ƙungiyar, musamman furcin ɗan wasan ta na gaba Christopher Nkunku kan sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Enzo Maresca. Duka dai a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni, har ma da rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan wasa wato Riccardo Calafiori, shin in aka kwana dangane yunkurin Arsenal na ganin cewa ta ci fuloshi? Ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna, insha Allah duka za mu bi domin ganin cewa mun warware zare da abawa, mun rarrabe tsakanin aya da tsakuwa domin kasancewar shin ga abubuwan da suke faruwa dangane da ƙungiyarka a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Shafin Kurra kenan da ya kware wajen kama kasihan bayanai ziryan dangane da abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa, lungu da saƙo muna shiga domin ganin cewar mun gamsar da kai a kodayaushe ka samu abin da kake buƙata dangane da ƙungiyarka a daidai wannan mataki. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu tsindama cikin tattauna, kuma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za mu taka birki, duba da cewar akwai bayanai daga ƙungiyar ƙwarai da gaske. Dan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A yammacin ranar Lahadi bayanai sun fito da cewar Kevin De Bruyne dan wasa ne wanda ƙungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia sun riƙe wuta kansa, har ma an bayyana cewar ya kulle yarjejeniyar kontragi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad na ƙasar ta Saudi Arabia. Rahotanni daga majiya mai tushe sun karyata waɗannan bayanai gabaki ɗaya, inda aka tabbatar da cewar dan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City hankalinsa ya fi karkata ne yanzu kan shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa, inda City take sa ran cewar dan wasan zai zauna. Akwai furucin da dan wasa Kevin De Bruyne yayi musamman ƙarshen kakar wasan da ta gabata, inda ya bayyana cewar ba fa inda za shi, duk da ganawarsa da wato manya-manyan mahukunta da ke kula da gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia a watan Disamba da ƙungiyar ta dangana domin murzale da a gasar cin kofin Club World Cup. De Bruyne ya tabbatar da cewar ba shi da shirin barin Manchester City a wannan mataki. Bayani guda ɗaya shine yana nan a cikin ƙungiyar, babu inda za shi shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa. City dai tana sa ran cewar Kevin De Bruyne zai dawo daga hutunsa ne tafi a daidai wannan lokaci ranar 5 ga watan Agustan 2024, duba da cewar dan wasan an ƙara masa hutu sakamakon cewar mai horaswa Pep Guardiola yana son Kevin De Bruyne ya kasance a shirye domin tunkaran kakar wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace, duba da cewar dan wasan a daidai wannan lokaci bayanan sun nuna cewar yana taka rawar gani wa ƙungiyar idan kai la'akari da irin rawar da ya taka mata musamman a yin shekarun da suka gabata. Shekarun Kevin De Bruyne sun ja ƙwarai da gaske, dan yanzu yana lissafin kusan 32. Ya kamata shi ya fara nazarin dangana yankin ƙasar Saudi Arabia ne ya kwashi ɗan kuɗaɗensa kafin ya jingine takalmansa na murzalida. Amma bayani guda ɗaya shine yana da muhimmanci a tawagar City. Matsalar shine City tana iya ƙara masa kontragi, ta ƙara masa yin kuɗi da yake ɗauka. Amma damuwan shine ko da an ƙara wannan kuɗi, rabi da kwatansu, ko in ce kusan kashi 45 na wannan kuɗi nasa asusun ƙasar Ingila zai kuma, musamman ɓangaren kuɗin haraji. Shine inda damuwan yake.
Shi yasa zaka ga 'yan wasan duka yawanci suna nazarin dangana yake ƙasar Saudi Arabia nan, saboda a nan babu haraji kwata-kwata. Kawai zaka tattara kuɗinka ne iyakacin yadda ka same su duka su koma aljihunka, ka kuma tafi ka je kai shaholiyar kakar kuɗinka kai kaɗai. Amma ba ƙasar Ingila ba ƙwarai da gaske. Kevin De Bruyne ina ga ya gama daɗewa a City, yanzu ya ƙara shekara 2 kafin ya sauya shekara bar ƙungiyar, saboda City ma dole ta fara nazarin mai gurbinsa dan shekaru ƙwarai da gaske suna ja. An bayyana cewa City ba ta tsammanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etihad za ta yi wani yunkuri na ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Kevin De Bruyne. Kazalika ɓangaren mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ta Manchester City. Bayanai sun tabbatar da cewa shi ma dai har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etihad ta fara ƙara matsakaimi domin ganin cewa ta ci shi kamar da bayanai suka tabbatar. Mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, an bayyana cewa ƙungiyar dai ta wato Al Ittihad ita ce yanzu take ƙara matsakaimi domin ganin cewa ta cefano wannan mai tsaron raga kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa akwai tattauna tsakanin City da Etihad. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana buƙatar kuɗaɗe ne kamar yadda take buƙata kan wannan mai tsaron raga. Ana lissafin euro miliyan nawa? Euro miliyan 50 zuwa 60 kamar da bayanai suka nuna. Ƙofar mai tsaron raga Ederson a buɗe take bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya dangana wannan ƙungiya, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ta shirya tsam domin ganin cewa ta gwada imanin Manchester City kan yunkurin ta na ganin cewa ta ajiye wannan mai tsaron raga a cikin sansanin ƙungiyar har zuwa kakan wasa mai kama. Kaji fa imanin su za su gwada. Za su yi ta yi domin ganin cewa sun gane shin City za ta iya ajiye wannan mai tsaron raga ko za ta hali masa ya bar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga lamarin yadda suka kasance mai tsaron raga Ederson, wanda tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta ita kamar ta yi wani shiri na musamman ne, tana buƙatar inganta tawaga. Ni abun ma da ni yanzu ƙasar Saudi Arabia yanzu har yanzu ɗan wasa nawa suka ɗauka daga nahiyar Turai? Gashi ma sai gudu ake. Henderson ya gudu, Alan St. Maximin ya gudu, akwai wani ma Robert Firmino ya gudu, akwai wani ma wanda yake sake guduwa kwanan nan daga ƙasar Saudi Arabia nan. Su Ronaldo ne kawai suka zauna. Akwai wani abin da yake faruwa a wannan yanki da ba mu sani ba ƙwarai da gaske. Kuma yanzu sun ma rage yanki fa nan gaba ɗaya abin yayi shiru. Kakan wasan da ta gabata, kar ka manta kasuwar musanyar 'yan wasa kai na ƙarshen kakan da ta gabata. War haka sun sayi mutum nawa lokacin ana ta rububin zuwa yankin ƙasar Saudi Arabia nan. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a daidai wannan gabar. Mu tsallake bayanai kan Ederson, an bayyana cewar Manchester City ƙwarai da gaske tana jin daɗin irin rawar da ɗan wasa Dani Olmo yake takawa. Tana ganin cewar ɗan wasa ne mai kyau shi, amma fa tabbas ba ta da wani shiri na ganin cewar ta ce faro shi a wannan mataki, kamar da rahotanni daga bakin ƙungiyar ta Manchester City suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ba ta da wani shiri na ganin cewar ta yi yunkuri domin ta ce fano Dani Olmo, musamman a halin yanzu da wato kontragin ɗan wasan yarjejeniyar da ke cikin ta na kuɗin fansa ya ƙare, yayin da ya rage ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ta yanke hukuncin ga farashin da za ta sai da shi ga duk ƙungiyar da take buƙata. A gefe guda, an bayyana cewar City nan ba da jima ba tana sa ran cewar za ta gana da jami'in ɗan wasa Julian Alvarez da ma shi karan kansa ɗan wasa. Za a yi tattauna ƙwarai da gaske. City ba ta son cifanarwa. Alvarez yana buƙatar ƙarin lokacin taka wasa. Ƙungiyar ta Manchester City an bayyana cewar ba ta da shirin ma ba da aron Julian Alvarez saboda mahimmancinsa a cikin tawagarta. In zai zauna kawai zauna, in kuma za ta cefarar da cefarar, amma fa duk wanda zai siya sai ya kawo kuɗaɗe masu kauri kafin ta sallamar da ɗan wasa Julian Alvarez, kamar da bayanan suka nuna. Ka gane cewar akwai rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kenan idan har tana buƙatar cefano Alvarez. To mu tsinduma cikin ƙungiyar ta PSG mana. Victor Osimhen shine ɗan wasan da suka tasa a gaba a halin yanzu, ɗan wasan gaba. Sun riƙe wuta. Mako mai kama ne ake sa ran cewar Victor Osimhen zai kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG idan har abubuwan da suka sanya a gaba duka suka tafi hannun ta hanyar da suke buƙata. Bayanan sun tabbatar da cewar Osimhen yanzu ya riƙe wuta, shi ma karan kansa wani Napoli cewar ya kamata a sallamar da shi ya tafi sabuwar ƙungiyarsa, kuma ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Basho dai ya dage baya son Osimhen ɗin nan, baya son Osimhen, yana ta hauragi, yana ta hayaniya, wayan daina tona musu asiri in bar Manchester United su ɗauki Ugarte kaza kaza. Nace musu to kai ma ba Osimhen ɗin nan kake so ba, ka je kai da Osimhen ɗin ku karata. Kwarai ko da gaske, a daidai lokacin da kake ƙoƙarin cusa wa Manchester United Ugarte, gashi kai ma an cusa maka Osimhen ɗin da baka buƙata. To wannan mako da muka shiga tabbas shine makon da ake sa ran cewar ƙungiyar ta PSG za ta kammala dukkan wasu abubuwa da ake buƙata. Dan Batini ta shiga tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli domin ganin cewar sun kullo dukkan yarjejeniyoyi da ake buƙata, duba da cewar Osimhen fa ƙwarai da gaske dan wasa ne wanda ba sun kullo yarjejeniya tuntuɓi na cewar duk wata ƙungiyar da take buƙatar ɗaukan sa.
Kuɗi kawai za ta kawo domin ganin cewar an ba da shi kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa euro miliyan 130. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu ji bayanan da suka kawo su ba. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine amma mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Duba da cewar ƙungiyar ta PSG dai a daidai wannan lokaci, bayanai sun tabbatar da cewar ba wai kan Victor Osimhen za ta tsaya ba a mako mai kamawa. Shi ma Joao Neves, kamar yadda muka tabbatar maka, bayanai dai sun jaddada cewar shi ma za ta ƙara matsa ƙaimi domin ganin cewar ta ƙarƙare komi dangane da ɗan wasan ya zama mallakinta a wato wannan mako da muka shiga kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana cewar dai har yanzu tattauna tana gudana tsakanin Benfica da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kan ɗan wasa Joao Neves, kuma an bayyana cewar PSG za ta shiga wannan mako tare da babban ƙwarin gwiwar cewa komai zai kammala a wato wannan mako da muke ciki, kamar da bayanai suka tabbatar dangane da ɗan wasa Joao Neves na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Benfica a daidai wannan gabar kamar da bayanai suka tabbatar. Mun riga mun ji bayanai daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ya Benfica dangane da wannan ɗan wasa, inda ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ɗan wasa ne wanda fa tabbas ƙungiyar ta wato PSG tana nan tana tattauna da ita domin ganin cewa ta ce farar mata da wannan ɗan wasa, kuma shi bai yi alƙawarin cewar Neves zai bar ƙungiyar ta Benfica akan kuɗi euro miliyan 120 ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Dan a Chelsea ƙwarai da gaske akwai bayanai da ke fitowa daga majiya mai tushe, musamman bakin ɗan wasa Christopher Nkunku na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya tabbatar da cewar mai horas da 'yan wasan Chelsea sabo Enzo Maresca yana koya musu riƙe ƙwallo ne atisaye. Dan shi mai horaswa ne wanda yake son ƙungiyarsa ta mallaki ƙwallo da riƙe ta tun daga wannan makon har mako na gaba. Shine abin da suke buƙata. To fa sun riƙe wuta a ɓangaren atisaye ƙwarai da gaske, suna yin dukkan abubuwan da suka dace domin ganin cewar ya zama da cewar a duk lokacin da suka samu kansu a filin wasa za su taka irin wannan rawa na mamaye ƙwallo kamar yadda Christopher Nkunku, dan wasan gaba na ƙungiyar ta Chelsea, wanda yake fatan cewar wannan kakar ba zai fama da raunuka ba a daidai wannan lokaci.
Ya bayyana cewar Enzo Maresca ya gaya musu kai tsaye mai horaswa ne shi da yake buƙatar ƙungiyarsa ta riƙe ƙwallo domin ganin cewar ta ba abokan karawa a jikinsu sun ɗanɗana kuɗinsu, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Da za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yadda zai kasance ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ta Chelsea tana da mafarkin cebano ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club har yanzu, wato Nico Williams. Sun kwana biyu suna zawarcin wannan ɗan wasa. Marc Cucurella ma dai ya iya ƙoƙarin sa, abin ya ci tara. Saboda me? Albashinsa da kuma kuɗin fansa daga cikin kontraginsa da Chelsea ba ta da shirin biya, kamar da bayanai suka nuna. To a wannan mataki an bayyana cewar ɗan wasan idan ba wai wani abu ne faru ya rage albashinsa ba shi da Victor Osimhen, ko da wasa Chelsea ba za ta tunkari jerin ƙungiyarsu ta ce fa ƙwarai da gaske suna buƙatar wannan ɗan wasa ba, kamar da bayanan suka nuna. Da alama dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kasuwa kam ta kammala cefaninta. Na riga na faɗi wannan bayani kuma na ƙara nanata a wannan mataki, hankalinta ya fi karkata ne kan maganar cefanar da 'yan wasa. Conor Gallagher shine ɗan wasan da aka bayyana cewa Atletico Madrid ta riƙe wuta, tana aiki a bayan fage domin ganin cewar ta gamsar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea cewar wannan ɗan wasa lokaci ya da za a sallamar da shi, ko da bata biya wannan fam miliyan 50 da ƙungiyar ta Chelsea take buƙata ba. An bayyana cewar ɗan wasa Conor Gallagher, ƙungiyar ta wato Atletico Madrid tana ganin cewar za ta bar Chelsea sai kasuwa ta yi nisa, ana ƙoƙarin rufe kasuwa, a nan ne za su kawo ta su, wanda suna tunanin a wannan lokaci ƙungiyar ta Chelsea tana cikin hanzarin cefane da shi, sai su biya wannan kuɗi su ɗauki wannan ɗan wasa, kamar da rahotanni suka tabbatar kan wannan ɗan wasa, wato ɗan wasa Conor Gallagher na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙarshen mako ne, babu wasu dogin bayanai daga jerin ƙungiyar baki ɗaya, amma fa ƙwarai da gaske a shagon Bala Special Suya, musamman idan kana jihar Kaduna, akwai bayanai karara daga sassa daban-daban wanda fa idan ka dangana wannan shago ba za ka yi nadama ba.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Liverpool, wanda ƙwarai da gaske na san Abba na ƙungiyar ta wato Liverpool da ke shagon Bala Special Suya ga ya kasa kuɗinsa a daidai wannan lokaci yana buƙatar bayanai dangane da ƙungiyar ta Liverpool. Magoya bayan Liverpool sun bata, Alkasim ya ɓace batna ga maka Liverpool sun gagara cifane. Shi da kansa na ga yana cewa tabbas akwai damuwa a daidai wannan lokaci shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa. Ai baka shiga damuwa ba sai ka ji bayanan da nake ɗauke da su a wannan mataki. Dan bayanan da suka fito daga Liverpool din sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool babu wani bayani tattare da ita a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa.
Dan wasan da suke zawarci ma Ederson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta, babu wani bayani da ke alamta cewar dan wasan zai tsallake ƙungiyar ta wato Atlanta ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, saboda ƙungiyar ba ta matsa ƙaimi ko na minti guda a wannan mataki wajen ganin cewar ta ce fano dan wasan ya zama mallakinta ya kuma hauta game da leda, musamman shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ta Liverpool a halin yanzu tana aiki a bayan fage wajen ganin cewar ta kullo yarjejeniyoyi daga sassa daban-daban ta kayan wasa, amma matsalan ma shine ba ma wanda ya san wasu 'yan wasa ne take tattaunawa domin ganin cewa ta kasu tattauna da take da bayan fage. Lamarin Liverpool sai su. Mun san dai cewar bayanai sun nuna ƙungiyar ta shirya tsim domin ta tattauna dangane da contract in Trent Alexander-Arnold, musamman daga dawowa shirin tunkarin kakar wasa zuwa ƙarshen shekara ta 2025, kamar da bayanai suka nuna 2024 kai afuwa. Yanzu suka kai ƙarshen shekara 2025 nan kan watakila ya fara saka rigar Madrid yana taka wasa kenan. Bari dai mu jira mu gani daga yanzu zuwa ƙarshen shekara ta 2024 yadda lamarin zai kasance kan contract Trent Alexander-Arnold a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kai mu tsallake Liverpool mu dangana Manchester United. Dan a Manchester United bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United contracting Amad Diallo shine abin da ake sa ran cewa zai karaɗe wato sansanin ƙungiyar ta Manchester United nan da 'yan kwanaki masu zuwa, saboda suna kallon ɗan wasan a matsayin ɗan wasa mai muhimmanci. Ni da na ga wannan rahoto ni ma na zauna ina tunani, wai ni kam ina Anthony ke? Anthony baka buga gasar Copa America ba, Anthony baka buga wani ƙwallo kakar ta gabata ba, amma har yanzu ba buganka a sansanin Manchester United ana buga wasanni da kai shirin tunkarar kakar wasa mai kama ba. Ko dai yayi tafiya ne kam? Ni Anthony na nan kuwa? Gaskiya za mu binciki lamarin Anthony, ya kamata mu ɗan yi dogon bincike kan lamarin Anthony nan mu ga shin wai menene ke faruwa. Na ga jami'in sa yana cewa babu inda za shi, yana nan kaza kaza, an curin sa Anthony ya an curin sa Ahmad Anthony fa miliyan 100 aka sai shi. Ka lamarin Manchester ma ya hankali, lokacin waɗanda suke na su John Murtough ɗin nan ba su da hankali. Anthony ne za ku saya miliyan 100 fi sabilillahi wa rasulihi, ga yanzu kuna sayan wasu mayu, kuna dabara, kuna lissafi. Ka bari kawai. Lamarin Manchester United sai hankali, amma dai ina da tabbacin cewar kakan wasa mai zuwa Amad Diallo ƙwarai da gaske zai taka rawa wanda zai gamsar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United domin ganin cewar sun ji daɗin abubuwan da za su fito daga cikin ƙungiyar. Kazalika an bayyana cewar United ta gaya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina cewa ba za su biya kuɗin wato da suka yi yarjejeniya fam euro miliyan 20 da suka yi yarjejeniya za su biya kan ɗan wasan Sofyan Amrabat. An bayyana cewa United ta ga Fiorentina cewa ba za ta biya wannan kuɗi ba, amma tana buƙatar Sofyan Amrabat, kuma sai an zauna an tattauna domin ganin cewa an fidda sabon kuɗi da Manchester United za ta biya kan Sofyan Amrabat. Wannan miliyan 20 ɗin yayi yawa, euro miliyan 20, fam miliyan 15 yayi yawa. Suna ganin ya kamata a rage kuɗin, wallahi a rage. Yawa Sofyan Amrabat ɗin nan bai fi miliyan 10 ba, ku sayi shi kawai miliyan 10 ku saka shi a cikin dogar ku, zai amfani idan yana shigowa daga benci, musamman idan kai la'akari da irin rawar da taka ƙarshen kakan wasa nan daga nan ya fahimci lissafin ƙungiyar kamar da bayanai suka nuna. Kai mu je mu ji bayanai da wato ɓangaren mining a daidai wannan lokaci. Masu mining na ga sun riƙe wuta suna bibiyan wannan shafi na Sinadari TV. Bari mu je mu ji saƙon da ake ɗauke da shi wa mutanen da suke mining a daidai wannan lokaci, musamman a ƙasar mu ta Najeriya. Tabbas idan kai ma'aboci mining ne, sauƙi ya same ka dan Sinadari TV idan ka dangana wannan shafi nasa a wannan shafi na YouTube, ka je wannan shafi ka danna subscribe domin ganin cewa ka samu bayanai dangane da harkar da ya shafi maganar mining da kuma crypto baki ɗaya. Tunda yanzu kam harkar crypto da mining ya kasance abu ne da ake yinsa musamman a yankin Najeriya. Mutane daga sassa daban-daban sun ƙware a wannan harka. To fa tabbas idan kana yin ta, ka dangana wannan shafi na Sinadari TV a YouTube, ka yi subscribe, kuma tabbas za ka samu sabbin bayanai da ake kawowa dangane da wannan harka ta mining da kuma crypto cikin kwanciyar hankali. A wannan shafi duk wasu ƙalubale da kake fuskanta akan harkar mining duk za a warware maka su, insha Allah za ka fito gari. Kazalika ba a nan suka tsaya ba, in kana fama da wani matsala na harkar waya ko sim ɗinka ne ke baka damuwa, shin kana sa data ne ana kwashewa, ko kuɗi kake saka kana fuskantar ƙalubale ana kwashewa, ko kuma wayarka tana baka wani damuwa, ka je wannan shafi na Sinadari TV a YouTube. In Allah ya da za ka samu ba'asi mai kyau, za ka samu bayanan da suka dace domin ganin cewa duka an warware maka su cikin kwanciyar hankali. Za ka samu bayanai dangane da maganar sayan data irin mai sauƙi kuma cikin kwanciyar hankali, baka da tashin hankali ko kaɗan in dai maganar harkar waya ne ko kuma maganar mining ne ko crypto. A wannan shafi na Sinadari TV idan ka dangana a shafin nasu na YouTube, in Allah ya da an kama maka sauƙi dangane da wannan damuwa. Za ka yi lalubarsu akan 07038209933.
Wannan shine lambar wayansu guda ɗaya tilo, ka lalube su domin ganin cewa ka samu dukkan wasu ƙarin bayanai da kake buƙata. Kar ka manta ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai dangane da waɗannan abubuwa a ko ina kake a faɗin duniya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga ɓangaren mining mu da rasa sanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan mataki domin jin shin menene yake fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙarshen wannan mako da suke shirin tunkarar sabon mako a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Magoya bayan Real Madrid sun riƙe wuta kan shin wai wani ɗan wasa ne ƙungiyar ta Real Madrid za ta ci fado, musamman ɓangaren tsaron baya a cikin wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa kafin a rufe ta a kuma fara lissafin buga wasanni a kakan wasa mai zuwa. Bayanan da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba ta cikin hanzari ko na minti guda wajen ganin cewar ta ci fano ɗan wasan baya. Ana ganin cewar ƙungiyar a shirin waɗannan rahotanni sai dai idan har ta ga dama ne a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Wataƙila wani ɗan wasa ya fito wanda take ganin cewar eh, ƙwarai da gaske wannan ɗan wasa dama ne mai kyau a gare ta, shine za ta fita domin ganin cewar ta yi yunƙurin yin amfani da wannan dama ta ci fano wannan ɗan wasa. Amma idan har bata samu wannan dama ba, to hankalinta a kwance yake, babu tashin hankali, kuma za ta tunkari kakan wasa mai zuwa cikin jin daɗi. Saboda ba za ta sayi kowa ba, ta kuma gamsu da tawagar 'yan wasa da take da shi na cewar 'yan wasa ne wanda za ta kai daga tudun mun tsira, musamman a kakan wasa mai zuwa. To ka dai ji bayani, babu lissafin sayan 'yan wasan baya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki. Na riga na muku bayanin cewa akwai matsala. Yawa, akwai matsala, akwai matsala. Bayani guda ɗaya shine ko idan har ka ce za ka shiga tunkaran kakar wasa mai kama da 'yan wasa guda uku kacal masu tsaron baya ta tsakiya, akwai damuwa. Alphonso Davies har yanzu bai zo Real Madrid ba, shi duk da ma gefe yake buga. Leny Yoro babu shi a cikin lissafin ƙwarai da gaske, amma an barka da wa David Alaba da ke ɗakin jinya, ga kuma ɗan wasa Eder Militao wanda babu tabbas kan lamarinsa, ga Antonio Rudiger wanda shine kadai mutumin da zaka iya kallo a cikin togar Real Madrid ka ce eh, wannan za a ji da shi. Saboda da ba dai shi ba, kakar ta gabata Madrid yanzu da ba za a tsaya ana ta bayanin cewa ta lashe gasar cin kofin zakaru da gasar La Liga ba, saboda Antonio Rudiger kusan duka wasannin ya buga, kuma a haka Nacho Fernandez ya tafi. Nacho Fernandez ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To dole ne ƙungiyar ta yi yunkuri wajen ganin cewa ta ka ɗan wasan baya. Ni dai a nawa lissafin, ɗan wasan gaba wai ana lissafin kakar da ta gabata sun buga ba nan ba tara kaza kaza, wasu fa yana nan yana jiran kota kwana, kuma ya sha ƙwallo 17 a hakan, abin da ake manta kenan. To in kana da ɗan wasan da zai shigo daga banki ya tare ya hana a zira maka ƙwallo 17, wannan ƙwarai da gaske zai kai ga mataki mai nisa ƙwarai ko da gaske a kakan wasa, musamman a gasar La Liga wanda gasa ne wanda za a kwambi ana buga ta. Kamar yadda na faɗa, gudu ne na ya da ƙanin wani. Yawa, dole ne idan zaka irin wannan gudu kuma kana buƙatar mutane wanda za su tallafa maka ƙwarai da gaske, musamman a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya wanda za a shafe makonni 38 ana murza wasanni a wannan gasa. Madrid kar ta yi kuskure, ya kamata nemi ɗan wasan baya, amma kada ka manta Madrid ne. Zan gama sharhi na su tsiyar su kuma kaga cewar tsiyar sun ce tafi, kuma ita ce za ta haifar musu ɗa mai ido su tsirar da mutuncin su lashe dukkan kowane da suke buƙatar lashewa, musamman a kakan wasa mai zuwa. Allah ya kyauta lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shine kawai abin da za mu ce. Kai a cikin sansanin Real Madrid din an bayyana cewar yanzu haka da nake magana da kai, Madrid ba ta da shirin biyan kuɗin da ya haura euro miliyan 25 zuwa 30 domin ta ɗauki ɗan wasa Alphonso Davies. Bata ma taɓa ɗaura niyyar biyan kuɗi da ya wuce haka ba a wannan kasuwa gaba ɗaya, kamar da bayanan suka nuna. Lissafin da duka ƙare akan wannan kuɗi, idan har bayan ba za ta karɓa ba shikenan. Na ga shugaban da yana cewar sun shirya domin ganin cewar ɗan wasan ya karkare kontraginsa ya kuma yi adabo da ƙungiyar daga zarar wannan kontragi nasa ya ƙare. To za mu jira mu gani. An bayyana cewar dai ƙungiyar ta ba mini ƙofar ta abu da take domin ganin cewar ɗan wasa Alphonso Davies ya karkare kontragin nasa, inda a 2025 zai bar ƙungiyar akan kontragi na kyauta. A daidai wannan lokaci aka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita kuma ƙwarai da gaske tana dako domin ganin cewar wannan 2025 din ta ninke kafafuwanta ta ɗauki Alphonso Davies akan kontragin kyauta, kamar da bayanan suka nuna. Sun kware a yi. In dai a ɗauki mutum kyautar ne shine inda hankalin ya fi karkata. Kai a wannan mataki an bayyana cewa Carlo Ancelotti ba ma ta Alphonso Davies yake ba. Shi damuwarsa shine a sabunta masa contracting Welbeck. Yawa, wato Ferland Mendy kenan, ka san maye ne Welbeck ake gaya masa yanzu. To a sabunta contracting Welbeck shine bukatan wato mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti.
An bayyana cewar Ancelotti yana son sabunta wannan contract irin yanzu yanzu nan. Yanzu yanzu yake so a sabunta wannan contract domin Alphonso Davies ya samu tabbacin makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Daɗin yadda Ancelotti kenan, in yana son abu baya ɓata lokaci ma zai fito ƙarra a fili ce muku kai ni ba ga abin da nake so a yi min kawai. To dai za mu jira mu ga lamarin Real Madrid, duk da cewar kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata ƙwarai kuwa ba su saya masa ɗan wasan gaba da ya buƙata, musamman Harry Kane wanda ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Kylian Mbappe an bayyana cewar mahaifiyarsa ta sayi gida kusa da gidansa, ka ji fa tsabaragen sun yi kuɗi. Gida ta saya daidai kusa da gidansa a Lafinka. Ita ma tana nan a wannan wuri za su kasance tare, amma ba za su zauna a gida ɗaya ba, kowa da gidansa. Ko da yanzu Mbappe babba ne a shekararsa 25, kaga ai ya girma musamman a Bature, ya kamata ya zaman kansa ne shi kaɗansa. To duk da haka ne za ta saka masa ido tun tana kusa da shi. Kwarai ko da gaske an bayyana cewar mahaifiyarsa za ta kasance tare da wannan ɗan wasa, wanda fa tabbas bayanan da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid sun tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe rigunansa da aka ce fanar daga ranar da aka gabatar da shi zuwa yanzu sun ninka abin da Jude Bellingham ya yi sau biyar idan aka zo ga maganar cefanar da riguna. Madrid an bayyana cewa bata taɓa ganin irin wannan abu ba tun shekara da shekaru da suka gabata, sai yanzu da rigunan Kylian Mbappe magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suke ci gaba da sayen su domin ganin cewa sun gamsar da mahukunta suna matuƙar son wannan ɗan wasa kamar da bayanan suka nuna. Kai, Buhari Lawan ne kawai har yanzu ban ga sai rigan ba, ni ma yake saya min. Ai na san zamana da shi ƙwarai da gaske, ai ta sayan waɗannan riguna ko ina ai ta sashe Nasbur ne kawai har yanzu na ga ya sayi ya riga ya sayi rigar Kylian Mbappe. Lissafi ya faɗa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar, duk da na ga Ibrahim Dawakin Dakata ya zuba ido yana kallon Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar tare da sarkin yaki, wanda fa tabbas suna yin suna lashe suna wato wasa takobi domin shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, kada dai a sare mu yawa a je a ci gaba da saran abokan karawa a gasar La Liga da gasar cin kofin zakaru. Hankalin mai nan za mu ci gaba da ka bayanai ƙwarai da gaske. Abdullahi Sinka, Allah ya sa kana biye da mu a daidai wannan gabar. Kai a cikin sansanin Real Madrid din har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa mai tsaron raga ne na Real Madrid har yanzu ƙungiyar tana sane da cewar da yiwuwar zai adabo da ƙungiyar. Suna ganin cewar adaba da ƙungiyar tasa tana nan har yanzu ƙwarai da gaske, amma fa bayanan sun tabbatar da cewar Madrid ta shirya, musamman idan har bai mai da martani kan kontragin sa da ke hannu ba, wanda sun ba shi tayin wannan kontragi tun a watan Maris ɗin shekara ta 2024 da muke ciki. Mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga shine yake dafuwar shin Madrid ta yi mai yiwuwa mai domin ganin kyauta da ta ɗauke shi, har yanzu ta ƙi ta kuɗa. Madrid ta ɗauke shi ba, bata kuma ce farar ba, babu abin da ta yi. Shi kuma Kepa yanzu ya zauna ya ce idan ba Madrid ba ga rijiya ƙofar gidansa sai ya faɗa. Kawai wannan rijiya kuma shine ya kasance ba shi da ƙungiya, dan Chelsea ba ƙungiya ba ne yanzu a gare shi, dan ba ta da shirin ba shi dama ma ko na minti guda ya taka leda ƙwarai ko da gaske. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a 'yan kwanaki masu zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan duk inda aka ce Madrid sai an ce Barcelona ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar, saboda abokan hamayya ne suna tafiya tare ƙwarai da gaske. Duk da fa Jamilu Lukuru ya zuba ido yana jin sauraron bayanai dangane da ɗan wasa Lamine Yamal. Muna ɗauke da bayanai dangane da Lamine Yamal ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin ƙungiyar lokaci yayi ƙwarai ku da gaske, lokaci yayi da ya kamata a tunkari komai ta hanyar da ya dace. Lokaci yayi da ya kamata a tunkari gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Wannan gaskiya kuma shine a ce banar da 'yan wasa. Dole sai an sallamo su kafin a kawo su. Haƙuri kawai za a yi, dole ne sai an yi ɗayan biyu a daidai wannan gabar. Ansu Fati Sevilla ta riƙe wuta tana buƙatar sa. Ansu Fati ya riƙe wuta ya ce Barcelona. Mahukunta a Barcelona sun riƙe wuta sun ce Ansu Fati, ku cefanar da shi ku samu maslaha, tunda an gagara sayan Victor Roque, kun gagara cefanar da shi, hatta lambar rigarsa an ƙwace, kuma har yanzu ba mu ji an ce ga lambar rigar da zai sanya a kakan wasa mai zuwa ba. Amma Victor Roque ya rantse ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewa dan wasan da Hansi Flick ya fi mai da hankali akai a wannan mataki a ɓangaren tsaron baya, musamman gurbin lamba 2 da 3, shine dan wasa Joao Cancelo. Bayanan sun tabbatar da cewa dan wasan shi ma yana son dawowa. Barcelona ta mai da hankalinta ne tukuru kan cefano dan wasa Nico Williams. Shi yasa hankalin ta ɗan rabu gida biyu. Amma wasu rahotanni da suka fito sun bayyana cewa ƙungiyar ta riga ta riƙe wuta kuma ta karkata hankalinta wajen ganin cewa ta cefano dan wasa Joao Cancelo a daidai wannan lokaci.
Yarjejeniya take shirin ƙulla da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kan wannan ɗan wasa. Za a ba ta aransa kuma duk kakan wasa guda, inda daga nan sai su yi yarjejeniyar cewar idan har ɗan wasan ya kai ga wani mataki na murza wasanni da kuma wasu nasarori da ƙungiyar ta samu, to dole za ta ɗauke shi akan kontragin dindindin a wato ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar da bayanan suka nuna. Ana so a yi ƙoƙari a yi ta da wajewa ne gaba ɗaya. A yi ta gaba ɗaya, kowa ya huta, a rabu lafiya. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. To bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar, duk da na ga Babu Fida shi ma ya riƙe wuta domin sanin menene abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona tare da baban gida Dida, ɗaya daga cikin jigajigan buga bayan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Hansi Flick mai horaswa ne wanda aka bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan mataki mai horaswa ne wanda ba tabbas yake buƙatar ɗan wasa Joao Cancelo, kamar da kace. An bayyana cewar Cancelo a shirye yake ma domin ganin cewar ya rage kuɗin da ke cikin kontraginsa na albashi. Zai rage albashinsa duka domin ya dangana ƙungiyar ta Barcelona ya ci gaba da murza leda. Nan ga alama ya ji daɗin zamansa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona nan, musamman a kakar wasan da aka karkare, shi yasa yake ta wannan sambatu na ganin cewar ya dawo ƙungiyar ya ci gaba da murza leda. Labarin da ya bani mamaki shine kan ɗan wasa N'Golo Kante na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad. N'Golo Kante, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana kallon sa a matsayin wani dama da take da shi mai ɗan sauƙin kuɗi wanda za ta iya garzayawa yankin ƙasar Saudi Arabia ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa domin ya ɗauke shi. Suna so su ɗauke shi akan kontragi na aro ne, amma an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ta kafe kai da fata, ta ce Allah ba ta san zancen ba. West Ham United ma ta je sun ce billahi lazi ba magana, babu uban da ya isa ya ce zai ɗauke ɗan wasa N'Golo Kante. Yana cikin lissafin su ƙwarai da gaske, kuma ba su da niyyar cefanarwa, ai haƙuri kawai. Bayani kenan da ke fitowa daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ittihad dangane da N'Golo Kante, kamar da bayanai suka nuna. An bayyana cewa ƙungiyar da yanzu hankalinta ƙwarai da gaske yana nan kan ɗan wasa Nico Williams da Dani Olmo, kamar da muka faɗa. To bayanan sun tabbatar da cewa a wannan mataki Deco, daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya ƙara ganawa da jami'in ɗan wasa Nico Williams dangane da maganar kontragi. Abubuwa sun fara nisa kamar da bayanai suka tabbatar dangane da wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Shi ko Dani Olmo har yanzu ne babu wani ba'asi da ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta fara riƙe wuta domin ganin cewa ta ci shi a cewar rahotanni da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ka ji bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Barcelona wanda ƙwarai akwai jan aiki matuka a gabanta wajen ganin cewa ta buɗe gurbi a cikin tawaga, ta ɗauki waɗannan 'yan wasa, musamman shi karan kansa Nico Williams, wanda shi ma ana ganin kamar ƙungiyar za ta ƙara masa ƙaimi a wannan lokaci da ake yunƙurin shirin tunkarar kakan wasa mai zuwa domin ganin cewa ta ci shi, kamar da bayanai suka tabbatar. Nico Williams dai shine mutumin da ya karaɗe ko ina dangane da rahotanni da suke fitowa daga birnin Barcelona. In har suka kulle yarjejeniyar contract shi kenan, sai maganar biyan kuɗin fansa. Daga an biya kuɗin fansa kuma sai a zo a yi ta nazarin yadda za a masa rajista. Nico Williams ana ganin shi ne zai zama ɗan wasa na farko da Barcelona za ta ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, inda daga nan sai ta zauna kuma ta yi nazarin shin wai ma wane ne ya kamata ta ƙara gaba domin ganin cuta da ke shi. Ta duba aljihunta, ta dubi littattafanta, ta dubi littattafan rajista kuma kafin ta yi nazarin shin wane ne ɗan wasa na gaba da za ta yi yunƙurin cefarwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nura Wailar akai zuciya nesa, kullum sai na warware zare da abawa dangane da kalubalen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ƙwarai da gaske wannan yana ƙara zuba gishiri ne a cikin ciwon da ke cikin zuciyarka a daidai wannan lokaci kan kalubalen da ƙungiyar take fuskanta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Har yanzu amma a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, Barcelona tana lissafin rage kuɗin albashi da ke cikin kontragin ɗan wasa Frenkie de Jong. Tana son ta sabunta wannan kontragi nasa ne, sai kuma ta ƙara shirya yanayin da za ta biya shi kuɗaɗensa, musamman basussuka da yake bin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za ta ƙara yawan shekaru, sai kuma ta yi lissafa kuɗin ta gani shin a shekara nawa za ta iya biyan wannan kuɗi, sai a zauna a lissafa a lissafa sai a warware. Wanda fa ƙwarai wannan lissafi ne mai kyau da ke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar, saboda ƙungiyar tana kallon Frenkie de Jong a matsayin ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mun gan shi yana jaddada cewar ƙwarai da gaske Barcelona za ta yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewar ta ci fano ɗan wasa wato Nico Williams daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club. Mun ji ya faɗa ma da bakinsa a hukumance a gaban manema labarai. An bayyana cewar hankalin jami'in ɗan wasa Wato Lamine Yamal a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa ya karkata ne gabaki ɗaya akan yadda za a yi ɗan wasan a sabunta wannan kontragi, yarjejeniyar da ke cikin kontraginsa, a kuma inganta ta. Shine abin da ya ma mai da hankali akai akan wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Shi fa Jorge Mendes ya rantsi ya ce billahi lazi sai an sabunta wannan kontragi, sai an yaga takaddun ma gaba ɗaya, an sake sabuwar yarjejeniya. Na ga muku Mendes yan wuya ne, kun ɗauka wasa nake yi. To gashi dai kuna gani yanzu da idon ku. Mendes ya ce shi bai ma san wani maganan kontragi da aka yi da shi ba, illa iyaka abin da ya sani kawai shine dole a zauna a sake tattauna dangane da wannan kontragi, a kuma san yadda za a yi Lamine Yamal ya samu wasu 'yan kuɗaɗe masu kauri daga abin da ake yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona kan maganan wato kuɗaɗe da suke shigowa aljihun ƙungiyar saboda rawar da ɗan wasa Lamine Yamal ke takawa. Kamar yadda ka sani, Pedri ɗan wasa ne wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA za ta biya kuɗaɗe masu kauri kan rauninsa. Ana maganan kusan euro miliyan 2.5 ne ko? An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar August yake harin dawowa, saboda yanzu haka yana aiki tukuru domin ganin cewa ya dawo a shirye don ya tunkari kakan wasa mai kamawa. Kazalika shi ma Ronald Araujo an bayyana cewa kuɗaɗen euro miliyan 2.5 shine abin da zai shiga asusun ƙungiyar sakamakon raunin da ɗan wasan ya samu a atisayen shirin tunkaran kakar wasa mai kama, kamar da bayanai suka tabbatar. Ronald Araujo shi ma dai to an ci ribar raunin nasa ƙwarai da gaske, duk da na gan shi ya shiga jirgi ya dangana ƙasar ko Girka ne ko ina ne ya tafi Finland, inda za a masa rauni, za a masa tiyata akan raunin da yake fama da shi a daidai wannan lokaci. Magargare ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Arsenal na ga tawagar 'yan wasan su duka sun tafi sun dangana ƙasar Amurka domin shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Ka san wasan su na gaba da Manchester United za su buga. Ai za mu je mu sha kallo, duk da ƙwallon tsakan dare ne, amma dai haka za mu dage mu kalli abin da za mu iya kallo. Ka san duk lokacin da aka ce maka Manchester United da Arsenal za su buga wasa, ka san cewar ƙwarai da gaske akwai adawa, akwai hamayya, duk da wannan wasan sada zumunta ne, amma ka san su ba za su haƙura ba, kowa zai dukkan maiwa domin ganin cewa ya lashe wannan wasa ƙwarai da gaske. Na ga 'yan wasan su Martin Odegaard, Gabriel Jesus, Eddie Nketiah, dukkaninsu sun tafi wato wannan yanki na ƙasar Amurka. Amma ba sai dai Takehiro Tomiyasu ba a tafi da shi ba. Tomiyasu tun kafin a je ko ina ya fara fama da rauni, mun shiga ku. Billahi lazi rauni ne wai yana shi tafiya. An bayyana cewa zai zauna a birnin London ta wato ƙasar Ingila domin ganin cewa ya murmure daga wannan rauni domin ya shirin tunkaran kakar wasa mai kaba. Rahotanni sun bayyana cewar ɗan wasa Takehiro Tomiyasu zai jinya watakila na akalla makonni 2 zuwa 3, wanda da yiwuwar zai rasa gabaki ɗaya wannan atisaye da ƙungiyar ta Arsenal za ta yi ya shirin tunkaran kakar wasa mai kamawa. Wannan ma ba ɗan wasan babban ƙungiya ba ne. Don duk wanda yake fama da rauni ba ɗan wasan babban ƙungiya ba ne gama duk iya ƙwallon ka. In dai har za ka yi ta tafiya rauni, to billahi ladi kai ba ɗan ƙwallon babban ƙungiya ba ne. Masu lafiyan nan su ne 'yan ƙwallon babban ƙungiya wanda za su buga kullum, amma ba wai lafiyan kawai ba, idan ka iya ba kenan. Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli da ɗan wasa Kai Havertz an bayyana cewar sai a ranar 25 ga watan Yuli shekara ta 2024 a nan ne jerin 'yan wasan za su dangana ƙasar Amurka domin su haɗe tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal domin su ci gaba da shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. Declan Rice, Aaron Ramsdale, David Raya, Bukayo Saka, William Saliba duka jerin 'yan wasa ne wanda aka bayyana cewar sai watan Agusta za su da sansanin ƙungiyar ta wato Arsenal domin shirin tunkarar kakar wasa mai kama. Duka 'yan wasan da na lissafa 'yan wasa ne da suka je wasan kusa da ƙarshe da kuma wasan ƙarshe a gasar Euro. Rice, Ramsdale, Raya, Bukayo Saka duka sun je wasan ƙarshe. William Saliba shi kaɗai je wasan kusa da ƙarshe tare da ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa, wanda fi tabbas a nan ne Lamine Yamal ya kore su a gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. Kabiru direban tirela yana nan a daidai wannan gabar yana ci gaba da bayanai kan Lamine Yamal, ya ce wai sun ƙyale shi ne yasa yake abin da yake iyawa ne, babu yadda ka iya da shi kai ma, ko Saliba ma bai iya komai ba sai kai. To bayanai dai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, ƙungiyar ta tabbatar a hukumance ta kammala cefano mai tsaron raga Tammy Setford daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax. Ya sanya hannu kan kontraginsa, kai hasali ma har da shi aka tafi ƙasar Amurka nan. Na ga hotonsa bai fi bayan awa guda ba sai gashi nan kuma duk a cikin jirgi tare da tawagar ƙungiyar ta Arsenal sun tafi wannan yanki na ƙasar Amurka domin su shirin tunkarar kakar wasa mai kama. Matashin mai tsaron raga ne, shekararsa 18 ne kacal, kaga kuma tun kafin aji ko ina har ya samu ya dangana babbar ƙungiya. Muna taya shi murna a daidai wannan gabar dangane da wannan sauyi shiga da yi. Nuruddin daga Taraba Tare da wato sauran magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman Kabiru direban tirela, ya riƙe wuta kan ɗan wasa Riccardo Calafiori. Ya ce tun kafin ya buɗe faifan bidiyo da ya ga an ce Arsenal ta ɗauki Calafiori, ce tabbas akwai bayani mai daɗi kenan. An bayyana cewar da yarjejeniya tana nan a kulle tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna. Har yanzu abin da ake dako shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna su kullo yarjejeniyarsu da FC Basel domin ganin cewar Arsenal ta kammala dukkan abin da ake buƙata na ta ɗauki Riccardo Calafiori. A duk ya da garin tside wannan mako da muka kama, a nan ne Arsenal za ta kammala cefano wannan mai ɗan wasan baya, wato Riccardo Calafiori, ya zama mallakinta. Kuma shi ma zai dangana wannan yanki na ƙasar Amurka domin ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ta Arsenal a shirin tunkarin kakar wasa mai kama tare da sauran togar 'yan wasa. An bayyana cewar Juventus, Real Madrid, Manchester United duka sun yunƙurin cefanin wannan ɗan wasa. Dukansu na ga maka. Duka dai yunkurin su na mintin ƙarshe ne. Mun san dai Juventus ƙungiya ne wanda ta matsa kaimi tun kafin ma Arsenal ta zo. Real Madrid ne ba mu san da ita ba tare da Manchester United, wanda duka ɗan wasan ya kalle su ke kai ko san me, ku tafi ku bani guri. An ba Arsenal ba sai rijiya. Mai horaswa Mikel Arteta ke son yin aiki da shi, kuma tabbas gashi ya samu abin sa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar. To dai za mu jira mu ga yadda lamarin Riccardo Calafiori zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka nuna. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal din dai har yanzu kafin mu kammala, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan tsakiyar Mikel Merino yanzu shi ne ake dako wajen ganin cewa ya yanke hukunci kan makomarsa bayan ya tabbatar wa ƙungiyar ta Real Sociedad cewar fa ba shi da shirin sabunta kontrakinsa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ka san shi kuɗin fansansa ne ke da sauƙi ba, euro miliyan 25 ne. Tun da gashi yanzu ya ki sabunta kontragin ma ya dai ai maganar euro miliyan 20. Dan wasan da an bayyana cewa har yanzu babu wata ƙungiya da ta tunkari Real Sociedad ta ce musu fa tabbas tana buƙatar ɗan wasa Mikel Merino. Naga Kabiru direban tirela ce to sun kammala cefanuwa ɗan wasa Riccardo Calafiori, sai maganar Mikel Merino. Shugaban magoya baya haƙura. Kwarai ku da gaske. Ina ga Isa mai faci kamar wataƙila ya sallama ƙungiyar ta Arsenal idan ya ga sun gagara cefano Victor Gyökeres. Allah ya kyauta lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mudassir Muktar sai akan zuciya nesa. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.